Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina taya mu jaje da kuma murna at the same time saboda abubuwan da suka faru na waƙiya. An nemi in ɗan yi magana akan waƙiya da ta faru a 2015, da yake Allah azurta mu da halartar wannan waƙiya. Matsayin darussa guda biyu nake so in ja a hankalin 'yan uwa a kansu, waɗanda ya kamata mu yi la'akari da su. Ba labarin waƙiya zan kawo ba. Da farko, muna so mu tabbatar da cewa wannan waƙiya ta ƙara ba mu yaƙini da tabbaci akan abin da muke. Domin irin shirin da kafircin duniya ya yi a kanmu ko kuma akan 'yan uwa gaba ɗaya da sai Zakzaki hafizahullah, da a ce ba Allah muka dosa ba, da yanzu babu mu. Abin da suke cewa micro operation, sun ce bayan sun aiwatar da waƙi a Zaria, za su bi gida-gida, kowane ɗan uwa su kamo shi, sai sun kashe shi. An yi operations, an shirya wannan operations ɗin tun daga Tel Aviv, tun daga Isra'ila zuwa America zuwa Najeriya. Aka shirya wannan operation ɗin na yadda za a kawar da harkar malam. Kuma ta fara daga wannan 12 ga watan Disamba ɗin. So, musamman wanda suka halarta da kuma labarukan da aka samu ya yaɗu a duniya, za ka tabbatar da sun yi shiri na musamman kuma sun mata tanadi na kawar da 'yan uwa, amma Allah ya fi ƙarfinsu. So, ta yadda za ka ga tankokin yaƙi, shi a ƙa'ida, hatta a Majalisar Ɗinkin Duniya, a ƙa'idar yaƙi ba a tunkarar mara makami da waɗannan makaman. Idan aka ce wannan civilian ne bai da makami, so haramun ne hatta a ƙa'idojin yaƙi na duniya cewa ka tunkari civilian wanda bai riƙe komi na makami ba, ka tunkari da irin wannan makaman. So sun yi tanadi na musamman, sun samu tankokin yaƙi, sun ɗauki artillery sosai da bama-bamai, sun yi tanadin kawar da 'yan uwa gaba ɗaya. Na san bidiyon tana karɓai na a duniya yanzu, da yadda tanadin da suka yi, da yadda suka shiga gyalle su, da yadda suka fara a Husainiya. So wannan abubuwan da ya faru kuma aka tsallake zai tabbatar ma da wannan harkar ta zo daram domin ta zauna, kuma Allah aka dosa. Domin inda duniya aka dosa, da yanzu babu mu. Da yanzu kakaf an kawar da duk wani ɗan Shi'a, ko kuma in ce duk wani musulmi ma'abocin wannan harkar, da yanzu an kawar da shi. Sannan darasi na biyu da nake so in ja hankalin yan uwa a kai shine, ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, domin lokaci ba zai baka dama ka yi wasa ba. Abubuwan da suka faru a waƙiya tun daga wannan dare na 12 ga watan Disamba har zuwa wayewar gari, zuwa waɗanda suka ba da gudunmawarsu, da waɗanda suka biyo baya bayan waƙiya, da waɗanda suka yi struggling a Abuja, da matasan nan da suka ba da gudunmawa ta ransu da dukiyarsu da lokacinsu. Su wannan abin ya zama fa tarihi. Idan baka iya ba da gudunmawarka a waɗancan gaban tafiyoyi da aka yi na imani ba, tun daga daren yau har zuwa yanzu da muke cikin, baka iya ba da gudunmawarka ba, to ya wuce, ya zama tarihi, ka yi asarar sa, wanda ya billah. Yanzu ya kamata ne ka yi tanadin yadda za ka ba da gudunmawarka, ka sake wata asara da ta wuce. Domin na san lokacin daren irin dare irin na yau a 2015, an haɗa mota mota guda cir da mutane sama da 10 daga garin nan, matasa da wanda suka haɗu muka tafi Zaria. Na san lokacin da muke jin tashin bama-bamai a unguwar da aka aje mu, ba mu san ma ina ne ba. Amma yadda muka yi muka gane location na gidan malam, kawai muke muna haran inda bam yake tashi ne. Na'am. Muna haran inda bam yake tashi ne. Za ka sha mamaki a lokacin da waɗansu suke gudu daga waɗannan bama-baman, lokacin da wasu suke gudu don kada harsashi ya same su, to a lokacin ‘yan uwa suke dosawa wajen. Na san zan iya tunawa Shahid Yusuf, lokacin muna shawarwarin ta ina za mu shiga gidan Sayyid. Shahid Yusuf ya ce, "Kai, amshi jikata." Na ce, "Ina za a kai ta?" Ce, "Ko ma ina ne a kai ta, ni kawai na tafi, ban tsaya shawara." Ya yi gaba, ya ƙyale muna shawarar ta lungun da za mu shiga. Domin ko ina sun baza sojoji da jami'an tsaro, sun kewa gidan Sayyid da manya-manyan makamai.
So ta haka muka bi lunguna har muka isa gidan Sayyid. Ina zuwa gidan Sayyid na ga abin da ban taɓa gani a rayuwata ba, gawawwaki ne ko ina a burjan. Za ga ƙwaƙwalen mutane sun faffashe, wasu an jiyyata su, wasu an karya su, wasu an fasa mai ƙwalwa, wasu duk ga su nan a burjik. Amma wannan bai sa wasu daga cikinmu sun sare ba, sai da aka tsaya dam, aka tsaya aka yi tsayuwar daka, aka kare tsayi. Inda za ka sha mamaki kuma za ka tabbatar da 'yan uwa da gaske suke suna da yaƙini da abin da suke shine ba a kai ga Sayyid ba sai da duk waɗannan mutanen sama da 1000 aka kawar da su. In ka zo, soja bai isa ya tsallaka gidan Sayyid ba sai da ya taka gawawwakin 'yan uwa tukunna ya tsallaka, saboda ko ina gawa ce. Wannan yake tabbatar ma da yaƙini da kuma tabbacin abin da muke. Darasi na biyu, kada in ja mu da nisa, shine kamar yadda na ce, komai yana da lokaci, mu yi ƙoƙarin ribatar lokacin mu kafin dama ta wuce. An yi abubuwa da dama kamar yadda na faɗa, daga lokacin waƙiya zuwa bayan waƙiya, Abuja struggling da bayan waƙiya. To yanzu dama ce muke da ita. Ta yaya za mu tallafi bawan Allah nan Sayyid Zakzaky? Ta yaya za mu taimaki, za mu haɓaka harkokin garinmu, mu taimaka ta kowane ɓangare ta duk abin da muke iya? Wannan ne zai tabbatar da mun ɗau darasi a wannan waƙiya. Wannan shine a taƙaice. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin.